يسامر مجلسنا السائحون، فيهتز غصن الندى في القلوب. نجدد إيماننا في الفؤاد، ونفهم بالوحي معنى الرشاد. نحلق في ركبهم للعلا، فتغدو الملائكة.
لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما ليتي فصل. فإن قيل: وهل مع ذلك كله من دواء لهذا الداء العضال، ورقية لهذا السحر القتال، وما الاحتيال لدفع هذا الخبال؟ Yace idan aka zo aka tambaye shi, shin tare da waɗannan duk bayanan da ya yi tun sanda muka fara karanta littafin har zuwa yau, shin waɗannan abubuwa da cututtuka da ya ambata waɗanda suke da wuyar sha'ani, shin suna da magani kuwa? Wannan sihiri mai saurin kisa da yake tattare da waɗannan cututtuka, shin yana da wata ruƙuya da take magance shi? Waɗanne hanyoyi ne za a bi wajen kauce ma waɗannan al'amura masu cutarwa? Idan ba manta ba, wannan ita ce tambayar da aka fara da ita. Wani ne yake cikin bala'i, yake tare da wata masifa da wata cuta wadda zai zauna ba haka ba, zai zauna ba, yana da nauyi. Wato yana da wata cuta wacce take damunsa, wadda ya kasa rabuwa da ita, in kuma ya bari aka ci gaba a haka za ta lalata masa duniyarsa da lahirarsa. Duk da bai faɗi kowace irin cuta ba ce, to amma Ibnul Qayyim ya fahimci irin cutar da yake magana a kanta. Cuta ce ta sha'awa, ko dai sha'awar ya mace, sha'awar neman mata, ko kuma sha'awar neman maza, wal iyazu billah. Wadda ita ce cutar da take damunsa, ya kuma kasa bari, kuma in ya ci gaba afsadat alaihi duniyahu wa akhirata, za ta rusa masa duniyarsa da lahirarsa. Shine ya rubuto wa Ibn Qayyim yana son dan Allah idan akwai abin da zai zanto maganin wannan cuta tashi a gaya masa. To Ibn Qayyim yayi doguwar shimfiɗa wanda ita ce muka yi ta karantawa shekara da shekaru kafin a zo kan ansar da zai bashi, wanda hakun manta da tambayar ma. Wa hal min tariqin qasidin ila tawfiq, shin akwai wata hanyar da za ta kai mu ga samun gamdakatar? Wa hal yumkinu sakran bi khamratil hawa an yafiq, shin wanda ya bugu da giyar soyayya shin zai iya farfadowa ya wartsake? Wa hal yamliku al-ashiqu qalbahu wal ishqu qad wasala ila suwaida'ihi, shin mai bege wanda yake cike da zuciyarsa take cike da bege, bege ya kai har ƙoƙon zuciyarsa, shin zai iya dawowa ya mallaki zuciyarsa, ya fi ƙarfin zuciyarsa? Wa hal lit-tabibi ba'da dhalika hilatun fi bur'ihi wa min su'i da'ihi, shin akwai wata hanya da likita zai bashi ta ya samu waraka daga cutarsa, daga mummunar cutarsa? Illa mahula'imu liltadha bi malamihi dhikran li mahbubihi, wato cutarsa ta yi tsanani matuƙa da gaske, Wacce ta riga ta shiga har ƙoƙon zuciyarsa. Abin nan da yake so wanda ke tattare da saɓan Allah, in wani ya zo yana zarginsa a kai, to shi jin daɗin ma zargin yake yi. Saboda me? Saboda za a riƙa faɗar abin nan da yake so. Idan wata ce za a riƙa cewa yanzu kai akan wance, akan wance za ka ɓata rayuwarka, ka ɓata duniyarka, ka ɓata addininka, to daɗi yake ji ana faɗa sunanta. Saboda haka kaga shi zargin ma ba abin nan ba yake. Wa in azalahu azilun aghrahu azluhu, idan mai suka ya soke shi akan wannan abin da yake so, to wannan sukan ma kamar ƙara ziga shi yake yi, kamar ƙara hankaɗa shi yake yi. Wa sara fi tariqi matlubihi, kamar tura shi yake ya ƙara bin hanyar abin da yake nema. Yunadi alaihi shahidu halihi bal lisanu qalihi, yanayinsa ko kuma ma harshensa da bakinsa yana shelantawa yana faɗa. Waqafa alhawa bi haythu anti falaysa li muta'akhkharun anhu wala mutaqaddamu. Wa ahantini fa ahantu nafsi jahidan ma man yahunu alayki mimman yukramu. Ashbahti a'da'i fasirtu uhibbuhum idh kana hadhi minki hadhi minhum. أجد الملامة في هواك لذيذة حبا لذكرك فليلمني اللوم. Ga irin abin da yake faɗa. وقف الهوى بحيث أنت فليس لي متأخر عنه ولا متقدم. Soyayya ta tana nan inda kike, ba ta gaba ba ta baya. Inda kike ba zan ja gaba ba, ba zan ƙara gaba ba, zan koyi baya ba. Saboda haka duk inda kike nan nake. Wa ahantini, kin wulaƙanta ni, ina ba da kaina gare ki, ke kuma kina ƙara bijirewa, kina ƙara wulaƙanta ni, kina nuna tsanata da ƙiyayya gare ni. Fa ahantu nafsi, ni ma sai na wulaƙanta kaina, saboda na kula abin da kike so kenan. Kina son ki ganna a wulaƙance, to ni abin da duk kike so shi ma ni nake so. Ba wulaƙanci kike so ki ganna a wulaƙance ba, to ni ma ina son ga kaina a wulaƙance da in cika miki burinki. Fa ahantu nafsi jahidan, na yi matuƙar ƙoƙari wajen in ga na wulaƙanta kaina. Ma man yahuna alayki biman yukramu, ai duk wanda ya zan baya da daraja a gunki, to wanda bai kamata a girma shi ba. Tunda har ba da daraja, to bai kamata kuma in ga girman kaina ba. Ya kamata in wulaƙanta kaina domin in cika muradinki. Wannan shine muradinki, to ni ma shine muradina. Ashbahti a'da'i fasirtu uhibbuhum, kin yi kama da makiyana, saboda haka sai na ji ina son su. Idh kana hadhi minki hadhi minhum, saboda abin da nake samu daga ɓangaren su shi nake samu daga ɓangaren ki. Makiyansa suna cutar da shi, sun tsade shi, suna yi masa abin da zai sa shi damuwa. Ke ma kuma abin da ke mun kenan. To kin ga kun yi tarayya da yin wani abu iri ɗaya, wannan tarayyar da kuka yi sai su ma ina son su, saboda abin da kike yi mun shi suke yi, sai na kun yi kama, sai na ji ni ma sun zama a masoyana. Ajidil malamata fi hawaki ladhidhatan hubban li dhikriki, idan ana zargina a kanki sai riƙa jin daɗi da wannan zargin saboda ambatanki da ake a cikin zargin. Falyalumni luwamu, don haka masu zargi su ci gaba da zargina. To kaga wannan ba ja da baya kenan. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Tariqul Hijratain ya kawo waɗannan abiyat ɗin ko ya musu kaca-kaca, ya ce akwai tufka da warwara a cikinsu. Akwai tufka da warwara. Abinda a ciki yake nunawa, yana nuna cewa shi muradinsa a wajenta ba shine ta so shi ba, ta ƙaunace shi, ta jawo shi jiki, amma ita ta bijire, ba ta san shi, ba ta ƙaunar shi, ba ta ganin girmansa ko misƙalar zarratin. Wannan shine abin da ya samu daga gurinta. Shi tun da ya kula to wannan shine muradinta, wannan shine abin da take so, shi ma sai ya ga to gare wulaƙanta din, tunda wulaƙancin nan shine buƙatar ta, to ya zan buƙatarsa shi ma. Ya ce don haka ya ma ƙara matsakaimi wajen ya ga shi ma ya wulaƙanta kan nashi, don bai dace girmama kansa ba matuƙar masoyiyarsa tana son ya wulaƙanta. In ya girmama kansa to ya yi saɓanin muradinta.
Haka shi ma yake ƙoƙari matuƙa da gaske. Fa ahantu nafsi jahidan, matuƙa yake yi wajen ya ga ya wulaƙanta kansa don ya biya wa masoyiyarsa buƙatarta. Ya ce to wajen irin yadda take yi masa ɗin nan, sai ɗabi'unta da halayensa gare shi sai suka yi kama da na maƙiyansa. Maƙiyansa suna nuna masa ƙiyayya da tsangwama da tsana, ita ma kuma haka. To sun yi kama, tunda suka yi kama sai ji su ma yana son su. To shi da a nan Ibnu Qayyim ce to kaga ana akwai tafka yadda ya kwatanta ta da maƙiyansa. Maƙiyansa ba abin da yake so suke yi masa ba, maƙiyansa abin da yake so, abin da yake ƙi su suke yi masa. To kin kaga a nan ya nuna abin da maƙiyansa suke yi masa abin ƙi ne a wajensa, shi kuma so yake ce abin da suke yi, abin da take yi masa abin so ne a wajensa, amma abin da maƙiyansa suke masa abin ƙi ne a wajensa, ba abin da yake so ba. Sannan kuma a nan ya nuna masoyansa za su zama maƙiyansa, masoyansa za su zama maƙiyansa, domin duk wanda zai so shi ba zai so abin da yake, wato zai so ya gan shi a cikin mutunci. To tunda haka ne kaga masoyansa zai ƙi su, wanda shi bai faɗi haka ba. Shi maƙiyansa ya so, amma bai ce yana ƙin masoyansa ba. Sannan kuma bayan wannan shi abin da ake yi masa ɗin nan ba so yake yi ba, tunda shi muradin shi a wajenta ya samu biyan buƙatarsa. To kaga abin da kuma take yi masa ba shine muradinsa ba, muradinsa ya saba wa nata. To shi yasa Ibn Qayyim ya ce wannan baituka akwai tafka da warwara a ciki. To ala ayi halin shi Ibn Qayyim a nan ya kawo waɗannan baituttuka ne na wani Abul Shith al-Khuzai wanda yana cikin diwaninsa. Ibn Qayyim ya kawo su ana, ya kawo su a cikin littafin sa Rawdatul Muhibbin, ya kawo su a littafin sa Tariqul Hijratain. Abiyat ne mashhura. Amma abin da yasa ya kawo su a nan shine ya nuna cewa wancan da yake cikin wancan hali na cuta, cutar ta riga ta kama zuciyarsa ta yadda ba zai iya barinta ba, abin yana neman ya fi ƙarfinsa. Sai ya ce wala'alla hadha huwa al-maqsud bis-su'al al-awwal alladhi waqa alayhi al-istifta wad-da'u alladhi tuliba lahu ad-dawa. Ce wataƙila wannan shine maqsudin tambayar farko wadda akan ta ne mai fatawa yake neman fatawa, ita ce cutar da ake neman mata magani. Saboda fatawar ita ce abin da ya fara buɗe littafin da shi. Wani ya rubuto yana fatawa akan wani, to irin wani ita ce cutar da yake magana akan ta, cutar soyayya. Kila na'am, ce to in mutum ya faɗi haka sai ce to wannan za a ce da shi aljawabu min ra'si wa ma anzala Allah subhanahu min da'in illa anzala lahu dawa, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Jigon ansar wannan tana cikin wannan hadisi. Allah bai saukar da wata cuta ba face ya saukar mata da magani, wanda ya san maganin ya san shi, wanda bai san shi ba, wanda ya jahilce shi ya jahilce shi. Wal kalamu fi da'i hadha ad-da'i min tariqai, dawa'i hadha ad-da'i min tariqaini. Wannan shine adda'u wad-dawa din. To ai ta magana akan adda'u din, yanzu addawa'u din zai dawo, sai yanzu aka zo addawa'u din. Yace magana akan maganin wannan cuta ta hanya biyu ce. Ahaduhuma hasmu maddatihi qabla husulihi. Ka karanta kuwa? To bismillah, karanta ni ma
والكلام في دواء هذا الداء من طريقين: أحدهما حسم مادته قبل وصولها، والثاني قلبها بعد نزولها، وكلاهما يسير على من يسره الله عليه، ومتأزر على من لم يعنه الله، فإن أزمة الأمور بيديه. فأما الطريق المانع من حصول هذا الداء فأمران: أحدهما غض البصر كما تقدم، فإن النظرة سهم مسموم من سهام إبليس، ومن أطلق لحظاته دامت حسراته. وفي غض البصر عدة منافع، وهو بعض أجزاء هذا الدواء النافع. أحدها أنه امتثال لأمر الله الذي هو غاية سعادة العبد في معاشه ومعاده، فليس للعبد في دنياه وآخرته أنفع من امتثال أوامر ربه تبارك وتعالى. وما سعد من سعد في الدنيا والآخرة إلا بامتثال أوامره، وما شقي من شقي في الدنيا والآخرة إلا بتضييع أوامره. الثانية أنه يمتنع من حصول أثر السهم المسموم الذي لعل فيه هلاكه إلى قلبه. الثالثة أنه يورث القلب أنسا بالله وجمعية على الله، فإن إطلاق البصر يفرق القلب ويشتته ويبعده من الله، وليس على القلب شيء أضر من إطلاق البصر، فإنه يوقع الوحشة بين العبد وبين ربه. الرابع أنه يقوي القلب ويفرحه، كما أن إطلاق البصر يضعفه ويحزنه. الخامسة أنه يكسب القلب نورا، كما أن إطلاقه يكسبه ظلمة. ولهذا ذكر الله سبحانه آية النور وكيف الأمر بغض البصر، فقال: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. ثم قال إثر ذلك: الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، أي مثل نوره في قلب عبده المؤمن الذي امتثل أوامره واجتنب نواهيه. وإذا استنار القلب أقبلت وفود الخيرات إليه من كل ناحية، كما أنه إذا أظلم أقبلت سحائب البلاء والشر عليه من كل مكان. فما شئت من بدع وضلالة واتباع هوى واجتناب هدى وإعراض عن أسباب السعادة واشتغال بأسباب الشقاوة، فإن ذلك إنما يكشفه له النور الذي في القلب، فإذا فقد ذلك النور بقي صاحبه كالأعمى الذي يجوس في هنادس الظلمات.
Malam ya ce maganin wannan cuta ta hanya biyu ne. Hanyar farko hasmu maddatihi qabla husuliha, ayi ƙoƙarin a kawar da ita cutar kafin ta sauka, wato abin da ake cewa rigakafi. Ayi ƙoƙarin a datse saukar wannan sinadarin cutar kafin ya sauka. Wasani qal'uha ba'da nuzuliha, hanya ta biyu shine a tumɓuke cutar bayan ta riga ta sauka, bayan ta riga ta faru, a kawo maganin da zai kawar da ita. To haka ta farko rigakafi ne, na biyu kuma magani ne bayan abu ya riga ya faru. Wakilahuma yasirun ala man yassarahu Allahu alaihi, duka waɗannan hanyoyi biyu kuma hanyoyi ne masu sauƙi amma ga wanda Allah ya sauƙaƙe masa. Wa muta'azzirun ala man yu'inhu, abu ne mai wahalar gaske kuma wanda abu ne da ba zai samu ba ga wanda Allah bai taimaka masa ba. Fa inna azimatal umuri bi yadayhi, domin al'amura duka, linzamin al'amura duka a hannun Allah yake. Fa amma at-tariqul mani'u min husuli hadha ad-da'i fa amrani, abubuwa guda biyu su a hanyar da ake samun datse ko hana faruwar wannan al'amari ko aukuwar wannan cuta abu biyu ne. Ahaduhuma ghaddul basar, abu na farko shine wato rintsa ido ko kuma rage kallo, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira muminai maza da mata akan cewa su rage ganinsu ko su rantse ganinsu, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata. Fa inna nazarata sahmun masmumun min sihami iblis, domin kallo wata kibiya ce mai dafi daga kiban iblis. Wa man atlaqa lahazatihi damat hasaratuhu, wanda duk zai saki kallonsa, ka kalli duk abin da yake gabansa ba tare da ya Takaita ganinsa ba, to wannan zai shiga nadamar da ba ta da iyaka. Wa fi ghadd al-basari iddatu manafi, takaita gani yana da amfaninnuka daban-daban. Wa huwa ba'du ajza'i hadha ad-dawa'i an-nafi, wanda kuma wannan wani yanki ne na magance wannan cuta, wani yanki ne na magani mai amfani ga wannan cuta. To a ghaddul basar ita ce hanya ta farko, wacce zai zo da ta biyu can gaba a fasali na gaba. Ya ce abu guda biyu su ne za su hana faruwar wannan cutar. Abu na farko shine wato abin nan takaita kallo, wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine zai faɗa a can gaba in mun zo za mu gan shi fasali na biyu, fasali na gaba. To shi wannan takaita kallo shine ce yana da amfaninnika da yawa. Daga cikin amfaninnikansa annahum imtithalu li amrillahi alladhi huwa ghayatu sa'adati al-'abdi fi ma'ashihi wa ma'abdihi. Takaita kallo biyayya ne ga umarnin Allah subhanahu wata'ala, aiki ne da umarnin Allah subhanahu wata'ala, da shi ya ce wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna. Allah ya umarci maza da su takaita kallon su, haka nan su ma mata su takaita kallon su. Saboda haka akwai bin umarnin Allah cikin yin hakan, kuma bin umarnin Allah shine gayar samun sa'ada ta bawa, ƙarshen abin da bawa zai samu na jin daɗi a rayuwarsa ta duniya da kuma rayuwarsa ta lahira, ya bi Allah. Falaysa lil abdi fi dunyahu wa akhiratihi anfa'u min imtithali awamiri rabbih tabaraka wa ta'ala. Babu abin da ya kai bawa ya bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala amfani gare shi a duniya da lahira, babu abin da ya kai amfaninsa. Ka bi umarnin da Allah ya maka na yi kaza ko bar kaza, babu abin da ya kai shi amfani a rayuwar mutum a duniyarsa da lahirarsa. Wa ma sa'ida man sa'ida fi dunya wal akhirati illa bi imtithali awamirihi. Babu wani wanda ya samu jin daɗin duniya da lahira sai ta hanyar bin umarnin Allah subhanahu wataala. Ta hanyar bin umarnin Allah ne kadai mutum yake samun rayuwa mai kyau a duniya ya same ta a lahira. Wa ma shaqiya man shaqiya fi dunya wal akhirati illa bi tadhi'i awamirihi. Babu wanda ya taɓe a duniya da lahira sai wanda ya saba wa umarnin Allah subhanahu wataala. Don haka duk wanda ya saba umarnin Allah a rayuwarsa ta duniya, to wanda ya gama taɓewa, ya gama lalacewa, ya gama tsiyacewa. Haka nan lahira ya gama tsiyacewa. Don haka dukkan wani arziki yana cikin yi wa Allah biyayya da bin umarninsa. Yayin da mutum ya taƙaita kalle-kallensa, bai duka kallon abin da aka haramta masa ba, to ya bi umarnin Allah ne. Saka duk wata sa'ada da Allah yake bawa wanda ya bi umarninsa ya same ta, ya same ta a duniya, ya same ta a lahira. الثانية أمفاني نبيو أنه يمتنئ من وصول أثر السهم المسموم الذي لعل فيه هلاكه إلى قلبه. Wannan takaita ganin zai kare wannan wato kibiya mai dafi ta Iblis da yake harbo masa, wacce take tunkarar zuciyarsa. Yayin da zai takaita kallonsa, to wannan takaita ganin zai zan shamaki ne da zai kare wannan wato kibiya ta shaidan ba ta je zuciyarsa ba. A ga wani amfani na biyu kenan. الثالث أنه يورث القلب أنسا بالله وجمعية على الله. Takaita kallace-kallacen banza zai gadarwa da zuciya wato ɗebe kewa ga da Allah subhanahu wata'ala. Sannan gaba ɗaya zai tattara masa zuciyarsa ga Allah subhanahu wata'ala. Zai zan ba zai shiga tunanin banza ba, ba zai sa masa saƙe-saƙen wofi ba. Yayin da zai taƙaita ganinsa, to zai zan tunaninsa ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, kuma zai sa wa zuciyarsa al'unsu billah, ya riƙa samun ɗebe kewa ga da Allah subhanahu wata'ala. Fa inna itlaq al-basar yufarriqu al-qalb, domin sakin kallo haka barkatai, kallace-kallacen banza yana ainihin ɗaiɗaita zuciya, yana ɗaiɗaita zuciya. Wa yushattituhu, ya daddatsa zuciya, ya rarraba hankalin mutum. Wa yub'iduhu min Allah, kuma ya nisanta shi daga Allah. Wa laysa 'ala al-'abdi shay'un adarru min itlaq al-basar, babu abin da ke cutar da bawa kamar ya saki ganinsa sakaka haka. Duk abin da Allah ya ce kai ya tsaya ya tsira wa ido, zai sa masa ido. Shi to babu abin da yake cutar da bawa irin wannan. Fa innahu yuqi'u al-wahshata bayna al-'abdi wa rabbih, domin zai jefa Wato tsoro da rashin jituwa tsakaninsa da ubangijinsa. Duk mutumin da zai zan baya taƙaita kallonsa, yana kallon haram, babu shakka wannan tsakaninsa da ubangijinsa ba za ta yi kyau ba. Kullum zai riƙa tunanin Ubangiji subhanahu wata'ala yana dakonsa, kuma zai masa damƙa wacce ba zai kuɓuta ba. To yayin da ya zanto ya taƙaita ganinsa, to zuciyarsa za ta tattaru guri guda. Kaga wannan shi ne amfani na uku. Amfani na huɗu, annahu yuqawwi alqalba wa yufrihuhu, yana sanya zuciya ta yi ƙarfi kuma ya sa wa zuciya farin ciki. Kama anna itlaq albasar yud'ifuhu wa yuhzinuhu, kamar yadda sakin gani sakaka yana raunana zuciya, yana kuma sanya mata baƙin ciki. Sannan alkhamisa, amfani na biyar, annahu yuksibu alqalba nuran kama anna itlaqahu yuksibuhu zulma. Yace takaita ganinsa yana sanya wa zuciya haske, yana samarwa da zuciya haske, kamar yadda sakin ganinsa ka sakaka haka shi kuma yana jefa zuciya cikin, yana samarwa zuciya duhu. Ce walihadha zakara subhanahu wa ta'ala ayatan nur aqiba al-amri bi ghadd al-basar. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci ayar haske a cikin suratul nur bayan yayi waccan magana ta umarni da yayi na a kame kallo, a rage kallo, wato abin a takaita kallo ga mu'minai, su takaita kallo mazan su da matan su, da ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, thumma qala ithra dhalika, bayan haka sai Allah kuma ya ce Allahu nurus samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, ay mathalu nurihi fi qalbi abdihi almu'min, misalin hasken Allah a cikin zuciyar bawansa mu'mini, allazi imtathala awamirahu wajtanaba nawahihi, wanda yayi bi umarnin Allah ya ku nisanci haninsa. Wa idza istanara alqalbu aqbalat wufudul khairati ilayhi min kulli nahiya, yayin da zuciya ta yi haske, to alkhairai ta ko'ina za su yi ta zuwa mata dodo dodo, ta ko'ina alkhairi zai nufi wannan zuciya. Kama annahu idza azlama aqbala sahibul bala'i wa sharri alayhi min kulli makan, kamar yadda idan zuciya ta yi duhu, to gizagizan bala'i da sharri za su tunkaro ta ta ko'ina. Fama shi'ita, faɗi abin da ka so na bala'i, min bida'in wa dalala wa ittiba'i hawan wa ijtinabi hudan wa iradin an asbabi sa'ada. Bala'i na bid'a, bala'i na bata, bala'i na bin san zuciya, na nisanta shiriya, na bijirewa sababban samun sa'adar duniya da ta lahira, wa ishtighalin bi asbabi shaqawa, da ɓata lokaci akan abin da zai jawo mutum tsiyacewa da taɓewa. Fa inna zalika inna ma yakshifuhu lahu an-nuru alladhi fi qalbihi, domin duk waɗannan bata hasken da ke cikin zuciyarsa shi zai nuna masa su, haka ya guje su. Fa idza fuqida dhalika an-nur baqiya sahibuka al-a'ma alladhi la yajusu fi la alladhi yajusu fi hanadis adh-dhulumat. Idan aka rasa wannan haske, to sai mutum ya waye gari ya zama kamar makaho wanda yake tafiya a cikin dufai kirin, baya ganin gaba balle baya. To waɗannan maganganu da malam yake faɗa, musamman wannan ta biyar ta cewa hasken zuciya shine yake kare bawa daga duk faɗa duk cikin wani bala'i, kuma daga cikin abin da yake bice hasken zuciya akwai saɓa wa umarnin Allah, daga ciki akwai wannan. Idan muka dubi rayuwarmu ta yau, za mu ga wannan yana daga cikin sababban bala'in da muke ciki. Yadda abubuwan da yake faɗa sukan iya su faru ga bawa yayin da ya saki ganinsa ko'ina, ya kalli komai, tsiraici ko'ina. Wanda tsiraicin da yake gani yana sa zuciyar tana ƙara duhu, tana ƙara duhu, zuciya na ƙara duhu kuma to dukkan wani bala'i zai tunkari wannan zuciya, domin babu wani abin da zai tare wannan bala'in shiga cikin zuciya, kuma babu wani haske da zai haskaka wa bawa ya kai tare ya kauce ma wannan bala'i. Babu abin da yake taimakawa bawa wajen bin Allah subhanahu wata'ala kamar hasken zuciyarsa.
Shi yasa imani wani abu ne, abinan imani haske ne a cikin zuciya, haske ne a cikin zuciya. Allah subhanahu wataala ya kira Alqur'ani haske saboda yadda yake tattare da bayanin abin da yake shiriya ne daga bata. Yayin da Qur'ani ya zan tare da bawa, yana aiki da umarninsa, yana gujewa haninsa, to babu shakka yana tafiya ne a cikin haske. Kamar da yake tafiya ne a cikin haske tar, babu wani abin da zai cutar da shi akan hanya. Don abin da ya zo na cutarwa zai kauce masa, zai tsallake shi, zai sake hanya. Amma in ya zan a cikin duhu yake tafiya, to ko wani irin bala'i ma zai iya fadawa cikinsa bai sani ba. Allah subhanahu wata'ala ya sifanta Alqur'ani, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Allah ya sifanta Alqur'ani da cewa haske ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitab wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Ya ayyuha an-nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Haka Allah kira Alqur'ani haske saboda shine da shine Allah subhanahu wata'ala ya hadi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Da shine Allah yake nuna wa mutum hanyoyi na aminci, ya gane cewa wannan abu kaza daidai ne, bari in yi shi, wannan abu kaza ba daidai ba ne, bari in kauce masa, wannan hanya mai kyau ce, bari in bi ta, wannan hanya mara kyau ce, bari in kauce mata. Yi wannan yayin da yake riƙe da Alqur'ani kenan, yayin da yake shiriya da haskensa. Ya samu mu'minin da ya imani da Alqur'ani yake zantamantowa a cikin haske, wanda kuma ya saki Alqur'ani yake zantowa a cikin duhu. Aw kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Allah subhanahu wata'ala ya ce afa man kana maitan, yanzu wanda yake matacce, fa ahyaynahu, matacce bai san Allah ba, bai san Alqur'ani ba, bai san umarnin Allah da haninsa ba, sai muka raya shi, waja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi fi nas, da wannan hasken yake tafiya da shi cikin mutane. Kamar mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha, zai zama daidai da wanda yake cikin duhu, wanda ba zai iya fitowa daga ciki ba, ba za su zama daidai ba. To babu abin da zai kashe zukata sai ma'asi, saban Allah. Shi yasa makiya Allah babu abin da suke so su ga sun yada a cikin musulmi irin saban Allah. Duk kuma hanyoyin da za su bi su yada saban Allah. Kuma babu hanya mafi sauƙi wajen lalata zukata irin sha'anin mata, sha'anin mace. Shi yasa za ka ga duk inda suka kai suka komo, to abu biyu suka fi damuwa da su: sha'anin yara ƙanana, domin su ne za a taso da su akan abin da ake so a taso da su, sai kuma sha'anin mace. Shi yasa duk tarkizin su, kai ka ce manya ba sa cikin matsala, ba yadda za ka ji an ce matsalolin manya, sai dai yara a ce ai su ne masu rauni, za ce ai su ne masu rauni. A manya ma akwai masu rauni, ba akwai tsofaffi ba? Ba a ƙungiyar kare tsofaffi, shi tsoho ba mai rauni ba ne. Marasa lafiya da suke kwanci su mara masu rauni ne. Duk wanda ba zai iya taimakawa kansa ba saboda wata larura yana cikin masu rauni, yana cikin du'afa, yana cikin addu'afa. Amma da yake abin makasudi ne, akwai wata manufa ɓoyayya wadda yanzu ma bata zan ɓoyayya ba, wanda zai ce ma ɓoyayya ce to ban san ba ita duniya yake rayuwa ba, amma dai duk wanda yake rayuwa a duniya mu dai ya san abin a fili yake. Za ka ga cewa ba za a taɓa ɗauko wata mace da tsatsiya, kammalalliya, kamammiya, mai hijabi har ƙasa da niƙabi ta zama a nuna ta a matsayin model ba. Ba za a yi wannan ba. A ce ga wata, ya ku mata ku yi koyi da ita, sai dai wata fitsararriya wacce ta kai gaya wajen fitsarewa. To wannan ita ce kullum za a yi ta nuna muku ita, a ita ba ta award, a ita mata kyaututtuka, a ce ita ce ambassador ta zaman lafiya, ita ce kaza, ita ce. Saboda a nuna wa yaka cewa in tana so ita ma ta zama wani abu, ta zama ta riƙa yin irin yadda wannan ana ta kai ta ba dan kwali da wata shiga Ta fitsara, kasiyatun ariyat. To ba komai ba ne, saboda an san wannan shine babban tarko. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma taraktu fitnatan ba'di adarra 'ala ar-rijali min an-nisa. Ban bar wa maza wata fitina a bayana ba kamar ta mata. Annabi ya ce fa inna awwala fitnata bani Isra'ila fi an-nisa. Farkon fitinar da ta halakar da banu Isra'ila dangane da mata ne. To banu Isra'ila sun san wannan, shi yasa wannan shine ajandar, wanda ita ce ajandar. Babu wanda zai ya kamata ya gaya wa, ba wanda ya isa ya gaya wa musulmi kimar ilimi da darajar ilimi, saboda wahayin alkur'ani da farko abin da ya buɗe da shi karatu, iqra. Babu kuma wani littafi a bayan ƙasa da yake kwaɗaitarwa akan ilimi da nazari da aiki da hankali kamar alkur'ani. Ayoyin farko da suka fara kwankwasa zukata, Allah ya kwankwasa zuciyar annabi da su, annabi ya kwankwasa zuciyar al'ummarsa da su, su ne akan iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Ka duba cikin wannan aya kalmar qira'a da kalmar ilimi sau nawa ta zo. Iqra, iqra sau biyu ta zo. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra. Tara karatu, kalmar karatu sau biyu ta zo. Sana alladhi 'allama, kalmar ilimi, 'allama al-insana, kalmar ilimi, ma lam ya'lam, kalmar ilimi, karatu. Sannan ga kalmar alqalam, wadda ita ce abin rubutu, wanda shine kuma wasila ce, hanya ce ta yada ilimi, rubuce-rubuce da sauransu. A gaya mu wani littafi ne ya ƙunshi irin waɗannan? Babu shi. Kuma kada a manta lokacin da wannan ayoyin suke sauka, a garin Makka suke sauka, a cikin wata al'umma ummiya, la taqra wa la taktub wa la taqra. Ummiya ne, ba sa rubutu ba sa karatu. A lokacin a garin Makka inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zaune da shi da al'ummarsa, da shi da mutanensa, jama'arsa, za ka ƙirga gida nawa baka samu mutum ɗaya a gidan wanda aka ce zai iya rubutu ba da karatu. Ana son rubutu da karatu sai a riƙa bincike gidan suwa ne akwai wani mutum ɗaya iya rubutu da karatu. Amma duk da haka sai aka fara masa wahayi da maganar karatu. Zai nuna cewa mu al'umma ce, idan muka koma ga turas ɗinmu, muka koma ga tushenmu na musulmi, babu wanda zai zo ya mana maganar ilimi, babu wanda zai zo ya mana ilimi. Duk da cewa su masu maganar ilimi, ilimi, ilimi galibi ba wai ilimin da zai haɗa bawa da ubangijinsa suke magana ba, ilimin sana'a ake magana, yadda za ka samu sana'a ce da ka tsaya da ƙafafuwanka, ce amma ba ka san Allah ba. Ba ka san Allah ba, wanda kuma wannan ba shine ilimin da ake magana ba. Na'am, ilimi ne don ka san wani abu da ka jahilta, wannan ilimi ne, amma kuma Allah ba shi yake zuga mutane cewa a tashi a nema ba. Waɗannan ilimi na rayuwar duniya ya faɗi ce ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Sun san zahirin rayuwar duniya, suna da ilimin zahirin rayuwar duniya, amma ba san komai akan lahira ba. Saka ba su yake magana ba. To ba ce kada a yi karatu, kada a yi ilimi ba, amma mu sani ilimin da Allah ya ce a yi shine bismi rabbikal ladhi khalaq, ilimin da zai haɗa ka da Allah. Duk ko menene za a karanta maka to ya zan akwai Allah a ciki. Ba za a raba ka da addinin ka ba, ba za a raba ka da tarbiyyar ka ba, za a raba ka da kyawawan al'adunka ba. Amma duk abin da zai raba ka da addininka da tarbiyyarka, ya raba ka da kyakkyawar al'adarka, shi kana ta karɓar, tana kana ji da ta'aro, to wannan ba ci gaba ka samu ba, ci baya ka samu. Sai an lalata kwakwalwar ne sai ka riƙa ganin shine ci gaba. Mutum ya riƙa burga, ni fa inda Hausa ne ban iya magana ba, kun sani ni Hausa tana bani wahala. Shi ga zatansa wai ya birge. Amma kuma wannan abin a yi wa dariya ne a cikin al'ummomin da suka kai ga wayewa. Ya duba Ya buɗe idonsa ya kalli duk duniya ya gani. Duk wata ƙasar da take burga da ci gaba, da yarenta take magana. Inda mai hankali ne, minti 5 zai yi tunani akan ƙasashe manya-manya da suka ci gaba a ilimin da yanzu yake tunƙaho da shi, da yaren da wani yare suka ci gaba, da wani yare suka ci gaba, da yaren suka ci gaba. Idan ba a so ka ci gaba, sai a sa ka rena yarenka. Da ka rena yarenka, ka wulaƙanta. Ba ta yadda za a yi al'umma ta ɗago ta watsar da yarenta. Ba komai yasa Allah subhanahu wataala ya sanya kowace al'umma yarenta ba, domin isar da saƙo a tsakanin al'ummar yayi sauƙi. Masu iliminsu su isar da abin da suke da shi na ilimi cikin sauƙi ba tare da sun wahala ba. Amma sai aka mayar da yaren wasu shine ilimin. Kaga mutum bai san komai ba, amma in ya iya yaren to sai a ɗauka mai ilimi ne, kuma jahili ne. In haka ne to a Turai da ƙasashen abin nan duk ba jahili kenan. Duk ba tun suna magana da yaran su ba. Allah kuma cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Ba wanda ake haifarsa da ilimi, jahili ake haifar kowa, sai daga baya ilimi. Saboda haka sai ka riƙe addininka, ka riƙe al'adarka, ka riƙe mutuncinka, to sannan za ka zama wani abu a duniya. Ka shiga ƙasashen da duk yau suka ci gaba, ka je ƙasar Rasha, da yaran suke. In ka je ma za ka yi ilimin, sai sun zaunar da kai sun koya maka yaran. Ka je Japan, da yaran su suke magana. Ka je Jamus, da turancin da Jamusanci suke magana. Faransa, da Faransanci suke magana, da yaran su suke yi. Koriya, da yaran su suke yi. China, da yaran su suke yi. A cikin ƙasashenmu na musulmi nan Turkiya, ƙasar Turkiya babbar ƙasa ce mai tarihi a musulunci, ta fitar da gwaraza waɗanda suka yi suna a tarihin musulunci, irin su Salahuddin Al-Ayyubi, cewa ba kurde ne. Hatta Ibnu Taymiyya ɗin nan ɗan Turkiya ne, ba Balarabe ba ne. Iyayensa daga Turkiya suka yi hijira. In ka shiga Turkiya yanzu a airport ɗinsu, wanda suke tafiye-tafiye su shiga airport ɗin Istanbul, sai ka jima kana neman wanda zai maka turanci. Ka je restaurant, duk da yaran za su yi ta maka magana, kana son ruwan sanyi ka rasa ya zaka ci, me zaka ga musu? Ka yi ta kwatance, ka yi ta kwatance, kasa ganewa. Amma wannan bai hana ɗauke shi aiki ba. Duk da Istanbul gari na kasuwanci, shine garin kasuwanci, ba shine headquarter ba, ba shine capital ba. Ankara shine capital, amma duk da haka a nan ɗin zaka samu yaran su. Yanzu suna daga cikin ƙasashen da suka fi kowa ƙasashen musulmi saurin ci gaba. Yanzu ƙere-ƙeren jiragen nan wanda ake kira drone ɗin nan, jirgi marar matuki, suna daga cikin wanda suka ci gaba a nan. Yanzu sun fara yin ƙera injin jirgi helicopter zuwan su Erdogan, wanda yanzu duk duniya suke a kasu. Yanzu duk duniya ta sako su a gaba tana ta kasu, ba don komai ba saboda yadda aka dage za a nuno shi a masallaci yana karanta Alkur'ani. Kai, shugaban ƙasa yana karanta Alkur'ani? Yanzu ku duba ko shugaban ƙasarmu na aka nuno shi da Alkur'ani gaba, ka duba yadda ake ta zare ido ana ce Alkur'ani ne fa, Islamization zai zo da shi, zai islamizing din ƙasarmu. To ya kamata musulmi su idan su ya buɗe, su fahimci menene ci gaba, menene wayewa. Kuma babu abin da ke sanya musulmi ya zama wayayye sai idan ya koma ga ruhin addininsa. Ba mu da wani addini kuma a yau a bayan ƙasa wanda yake ingantacce in ba musulunci ba. Ba mu da wani littafi ingantacce da ɗan adam bai yi wasa da shi ba in ba Alƙur'ani ba. Shi Allah kaɗai ya tsare. Shi yasa za ka ga ana ta ƙoƙarin in banda a yaɗa ɓarna, a yaɗa ɓarna a cikin al'umma, babu abin da aka sako ta gaba. Ka duba a cikin matasa da yara ƙanana da suke tasowa a abin nan a sakandare da kwalejojin ilimi, haka ana samun zakakurai Wani kaga ya ɗan ƙera wani ɗan abin ba da haske, wani ɗan inji na kiwo, wani yayi kaza, wani yayi kaza. Ba ka taɓa jin wannan wai Turawa sun kira shi sun mai award ba. Amma wani fitaccen ɗan drama ko mawaƙi ko makaɗi, to waɗanda su ne su za a yi ta nuna mu. Idan har ci gaban mu ake so, su waɗannan da aka gano su a ɗauke su mana, aje a kai su inda za su a ƙara ba su ilimin, tunda har an ga alamar cewa su kwakwalwarsu suna ɗauka. Amma mu a gwamnatocinmu ba su damu ba, ballantana su waɗancan da daman wannan ba so suke, ba so ake yi ba, ba irin wannan ci gaban ake so ba. Kaga mutum ya fita ya je ƙasashen waje, maimakon ya zo mana da ƙere-ƙere, sai je ciwo ƙazantaccen abincinsu ya zo na yana kase mana, ya cika gari da ɗoyin miyagun da al'adu. Saboda haka wannan abin da Ibn Qayyim yake faɗa dangane da hasken imani, wanda in ya buɗe zuciya to zai nuna mata shirya, zai ta gane ina ya kamata. In aka rasa shi to mutum zai za a cikin duhu yake. To wannan shine rayuwa yanzu da al'umma take ciki. Rayuwa take a cikin duhu, bata san ina ya kamata ta sa kafa ba. Duk wannan bala'in da muke ciki ba komai yasa sai ba komai ya ja mana wannan ba sai bushewar, wato dishashewar hasken zuciya zukata. Shi yasa duk abin da muka kamo sai mu ga yaƙi ɓullewa, sai mu ga yaƙi ɓullewa, saboda sunnar Allah alkauniya dangane da musulmi ba ita ce sunnar Allah dangane da kafirai ba. Ya kamata a san wannan, wanda wata rana za mu faɗi wannan. Wai sunnar Allah dangane da kafiri daban, sunnar Allah dangane da kai musulmi daban. Shi kafiri yana fanɗarewa, Allah yana buɗa masa duniyar don ta zama idan ya masa mummunan kamu. Kai kuma ka fanɗare, Allah sai maka uquba don ka gane ka dawo. Wanda ita ce sunnar Allah. Sai falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Da suka watsi da abin da muka yi musu wa'azi da shi, inji Allah, sai muka buɗa musu ƙofofin komai. Fatahna alaihim abwaaba kulli shay, komai sai muka buɗa masa ƙofofin su, har sai sun ci ta farin ciki da abin da aka ba su. Akhaznahum baghtatan, kwatsam, ba zato ba tsammani sai mu kama su. Kala ce ta Ubangiji. Kai mumini sai Ubangiji ya ce in kana son ka samu albarka, tunda shi mumini albarka ake so, ba kulle shay ba. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Saboda ka in mumini ya saki hanya, to sai Allah subhanahu wataala ya sa shi cikin kunci dan ya farfado ya dawo kan hanya. Kafiri kuma ya saki hanya, sai Allah ya masa talala, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Saka wannan ita ce sunnar Allah alkauniya, sunnar Allah a cikin halittarsa, wacce ta sha bamban da sunnar Allah akan kafirai da sunnar Allah akan mu'minai. Wannan ita ce bamu gane ba. Saboda ka sai muke ganin in muka yi abin da suka yi za mu bille wani, ko ba haka bane? Ba za su bille mu ba. Dole sai mun dawo mun bi sunnar Ubangiji subhanahu wataala da yadda ya tsara mana ita. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.